Okay guys, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa muku, a wannan bidiyon zan yi mana breakdown na wannan trade da na ɗauka. Kamar yadda kuke gani a nan, ga before and after wannan trade da na ɗauka kan BTC USD a daren tun jiya kenan na fara trade ɗin, sai yau na yi closing a profit. Yanzu kamar yadda kuke gani, ga profit ɗin. So kamar yadda na faɗa muku, ni ba na koyar da abin da ba na yi. So abin da nake koyarwa a wannan channel shi nake amfani da shi. Concept da nake amfani da shi shine wannan. Zan yi breakdown yanda na ɗauki wannan trade ɗin har zuwa wannan profit ɗin. So idan baka yi subscribing ba, kar ka manta ka yi subscribing. Sannan kuma akwai videos da dama wanda muka yi a baya wanda zai amfane ka idan kana struggling da me technical analysis. Now ba tare da ɓata lokaci ba zan fara yanzu. So amma idan baka kalla videos namu na baya ba, ko kuwa akwai abin da baka fahimta ba a SMC concept, now za ka iya zuwa videos namu na baya ka yi me ka kalla, saboda yayin da muke wannan breakdown ɗin, maybe akwai wani abubuwan da za mu na kira maybe baka san su ba. So amma idan kuma ka kalli videos namu, ko kuwa ka ɗan san SMC concept, za ka iya tsayawa, za ka ci gaba da kallon wannan yayin da nake breakdown. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara. Now kamar yadda kuke gani, wannan shine BTC USD. So na yi wannan trade ɗin, na yi making profit. Now wannan dalilin yin wannan bidiyon shine saboda ina so in fahimtar da mutane cewa a kowane strategy yana amfani, kowane strategy yana amfani. Even though it's not like a kullum bara ka kullum za ka na winning ba. Akwai ran da, yes, akwai bad days, akwai ran da, yes, da za ka yi losing trade. But if you stick to one strategy, zai taimaka maka, just like kamar yadda kuke gani a nan. Now ba wai na fi kowa ba, ko kuwa ba wai abin da nake yi daban ba, but a yanayin da nake approaching market, yanda nake shiga kasuwa shine ni ya bambanta da sauran mutane, ko kuwa ya bambanta da kai da maybe you are not profitable har yanzu. Now kamar yadda kuke gani, wannan BTC USD ne, right? So now a rule ɗina na farko idan na zo zan yi technical analysis ko ina son yin analyzing market shine nakan duba a market trend, that's structure na market ɗin, trend ɗin, ina muke zuwa, ina market yake zuwa. Now ba sai na je baya sosai na duba, na yi ta damun kaina ina duba abubuwa maybe wanda suka yi ta wannan ba, like I can just look at, zan duba abin da ya faru just recently kamar yadda kuke gani a nan. Now a nan muna za mu iya identifying by simple wannan trend line ma, za mu iya identifying cewa muna me muna down, muna making market ɗin tana down trend, right? Now a banda wannan kuma, tunda mu SMC trader ne, bari mu yi amfani da market structure ko break of structure saboda mu tabbatar da cewa eh fa wannan muna wani down trend ne a nan. So kamar yadda kuke gani, muna da me farko identifying wannan market structure da na yi. Tun daga nan za mu fara na muna da me a nan, muna da break of structure, right? Muna da wannan break of structure. So secondly, abu na biyu shine tun daga wick namu ai daga nan sai na ga cewa muna da wannan change of character, right? Mun samu change of character a nan. So definitely inda muka samu change of character, mun yi me mun koma down trend, right? So now muna down trend a nan. So the next thing kuma, market ta yi pull back, ta dawo, right? Muka samu wannan me muka ƙara samun break of structure a nan, right? So daga nan ka tabbatar cewa me muna me muna down trend. So sai kuma a nan akwai break of structure, right? Akwai break of structure a nan, right? Muna da wannan break of structure. Now as I'm ina yin wannan, sai kuna bi na sabida kar ka zama confused, right? So the next break of structure, a nan ne na ɗauki trade ɗin, a nan ne point of interest ɗina. So the next break of structure da na samu a nan shine wannan, right? So duk inda aka samu mai break of structure, ina da me ina da sabon trading range, right? So now na samu wannan break of structure, wannan shine recent break of structure ɗina. Now a nan na shiga trade ɗin, right? So za mu yi focusing akan wannan wurin. Wayannan wuraren yanzu sun riga da sun wuce, ban da a problem da su yanzu. Now shine inda na fara ganin kasuwan, a nan na ga kasuwan Da na zo kasuwan yana nan ya yi making wannan break of structure. So da ya yi making wannan break of structure, yana kan pullback. So a nan ne na fara focusing. So bari mu buɗe chart ɗin a nan mai kyau yanzu saboda mu yi focusing da wannan yanzu, right? Bari mu buɗe shi mai kyau. So a nan, right, da na zo kasuwan tana ina? Tana nan, tana wannan wurin, ta riga ta yi making wannan break of structure ɗin, right? Wannan. So me duk inda na samu break of structure, dama me na ce muku? Na samu sabon trading range, right? So wannan shine trading range ɗina, right? Da na zo na yi identifying wannan shine trading range ɗina, that's number one. Wannan swing high ɗina kenan, sai kuma wannan shine swing low ɗina a nan, right? Wayannan guda biyu na riga da na yi me? Na yi identifying ɗinsu. So nan cikin nan wurin shine nake neman komai da komai na, nake so in yi executing trade. Ina so in yi executing trade a cikin nan wurin, right? So but akwai confusion, market ta fara mai retracing, right? So me zan nema, me na nema a cikin nan, me zan nema a cikin nan? Like idan mun kalli videos namu na baya, na riga na mana bayani akan su order block, fair value gap da kuma duk wani confluence da ya kamata mutum ya samu saboda ya yi taking trade. Na farko zan nemi order block, in nema fair value gap tunda na samu break of structure, sai in nema liquidity, right? Now amma kuma ga wani abu a nan, akwai wani trap a nan. Bari in nuna mana wannan trap ɗin. Wannan shine trap. So but bari mu yi amfani da me? Fibonacci mu, right? Kamar yadda muka sani, Fibonacci yana amfani da me? Yana nuna mana inda akwai me? Akwai discount, da kuma yana nuna mana discount da kuma premium level, right? Yana nuna mana discount da premium level. So na yi amfani da Fibonacci a nan, right? So ina da point of interest guda biyu. Duk wani point of interest ɗina zan neme shi a cikin premium level, right? Zan nema a ina? Premium level. Amma kar ku manta, ina da wannan, na samu premium mene? A cikin premium level ɗina na samu order blocks guda biyu wanda dukkansu they are valid. A ina da ina? Na farko gashi nan na samu wannan, right? A 15 minutes wannan order block ne mai kyau, wannan wurin da kuke gani, right? Kun gan shi yana cikin me? Yana cikin premium level namu, right? Ya shiga premium level. Sannan kuma ina da shi a nan wannan, right? Wannan wurin. Now dukkansu biyu order block ne wayannan wurare guda biyu wannan. Now dukkansu biyu kuma suna me? Suna premium and discount, ko ba haka ba ne? Suna, sorry, suna premium level namu, ku yi haƙuri, suna premium level. So now tunda mun gane cewa ga premium ɗinmu ga kuma discount, kuma mun gane cewa dukka biyu wannan abubuwan, wannan order blocks ɗin suna me? Suna premium, right? Now bari mu goge a wannan Fibonacci ɗin so that we see it clearly. Now mun gani a cikin me? Wannan first order block namu, wannan shine trap, right? Why is it trap? It's a valid order block, ko ba haka ba ne? Dan ku gani da market ta zo ta yi reacting a nan, right? Kun gani market ta zo ta yi reacting kuma ta juya daga nan har ta kawo kusan 50% ko 60%. Kuna gani a nan, right? Daga nan ɗin market ta zo har nan. But then akwai wannan liquidity a sama, because wannan shi ma is a valid order block. Why is it valid order block? Sabida ya forming liquidity kuma shi ma yana da fair value gap, right? In ka zo 15 minutes kuma za ka gan shi the same thing, za ka gan shi is very very valid, ko ba haka ba ne? But then wannan shi ma is valid. Me yasa? Sabida shi ma yana da fair value gap. As you can see, ga fair value gap ɗin shi, right? Sannan kuma ga me? Ga liquidity shi ma ya yi forming, right? Wannan muna da liquidity a nan, gashi nan, wannan liquidity ne, right? Trend line liquidity tun daga can, right? So now a cikin wannan guda biyu wanne za mu ɗauka? Duka da farko abin da na yi a nan shine na yi amfani da logic ɗina. Let's say for example ina so in yi risking $10, right? Sorry, misali ina so in yi risking $10 a wannan trade ɗin. So abin da na yi ɗin shine na raba trade ɗin guda biyu. Na shiga na farko a nan, sannan kuma na biyu na shiga a nan, right? But then a nan ɗin sai na yi risking $3, misali yanda na yi kenan, sai na yi risking $3 a nan, so a nan kuma sai na yi risking $7, right? So then da wannan ya zo ya yi picking, sai ya bani me? Profit, ya fara bani profit. Sai ya zo ya cire ni a me? Break even, right? Then because ya zo Sai na yi moving SL ɗina because I know for sure cewa wayannan liquidity na sama a nan ɗin market za ta zo ta nema ta yi taking ɗinsu, right? Now sai bayan wannan ta yi picking kuma ta cire ni, sai na goge shi. So zan fara jiran me? Zan fara jiran wannan yanzu, wannan order block ɗina zan fara jiran ya dawo. Now ina kan jira, ina kan jira. So why am I so concerned akan wayannan ɗin? Me yasa hankalina ya fi ɗaukan wannan? Because shine extreme POI ɗinmu, shine extreme POI. Now kuma shi ma yana da me? Shi ma yana da fair value gap a nan, right? Yana da fair value gap. Now akwai abun da ya faru. Abun da ya faru shine na zo 15 minutes saboda in yi refining wannan trade ɗin. Kun gani? Sai na zo 15 minutes saboda risk ɗina in ɗan yi managing, right? So da na zo 15 minutes sai na ƙara ganin abu mai kyau a kai a wurin. Ina yake? Now don because akan 15 minutes ne na yi executing trade ɗin, so na samu sniper entry. So ga area a nan 15 minutes, right? Mun gan shi a nan. Sai na adjusting zuwa 15 minutes order block, right? Order block ɗina ga shi nan zuwa 15 minutes. Now na bar shi haka. Another thing da nake considering kuma shine the next thing, bari mu bar shi akan 45 minutes wannan, right? Bari mu kawo shi. So muna kan 45 minutes. So amma kar mu manta wannan OB ɗin na me? Na 15 minutes OB. Now sai me kuma? The next thing abin da nake considering shine order block ɗina ɗin ya yi sweeping liquidity kafin ya yi breaking structure. Sai na gani yes, eh, ya yi sweeping liquidity very clear a nan, ya yi sweeping liquidity a nan. Tun daga nan wannan liquidity ne, ya yi sweeping liquidity a nan. Ina da clear sweep of liquidity wanda ya ƙara bani assurance cewa wannan order block ɗin is valid, right? Tunda mun samu mai sweep of liquidity, mun gani ko? Now sai na ce fine, tunda na ga wayannan na farko wannan wurin ya yi sweeping liquidity, wayannan wuraren duka liquidity ne, ya yi sweeping liquidity kuma ya yi mai causing wani break of structure, kuma ga shi nan ya yi forming liquidity, sannan kuma ga mai fair value gap, right? Na ce okay, fine, this is a good setup for me. In na ga wannan setup bai tafi ba, to bani da rabo ne. Don because in na ga setup haka, sorry, bari in goge wannan, mu yi indicating fair value gap namu mai kyau. Now wannan wurin area shine fair value gap namu, right? So na ga wayannan abubuwan gaba ɗaya, right? Kamar yadda nake gaya muku. Now akwai fair value gap, ga wannan order block ɗina ya yi sweeping mai liquidity, ga shi nan kuma ya yi breaking structure. Now ga shi kuma ya yi forming trend line liquidity a nan, which makes it very perfect. Ya making na mai a wannan setup ɗin very very perfect. I can say 99.9% perfect, right? Sai na ce okay, now let me what? Let me place a trade. Now na yi placing trade ɗina. Fine, da na yi placing trade ɗina a nan short position, ina jira market ta dawo, right? Na yi placing a nan, na yi targeting wannan low, right? Wannan low, sai na yi mai adjusting SL ɗina above this place, $7 misali. Now da market ta dawo, farko da market ta dawo, farko da kasuwa ta dawo, sai ta yi respecting na me? One hour order block. Kuna gani ai farko da ta dawo bata shiga kasuwan ba. Let me just push it small. Farko da ta dawo bata shiga kasuwan ba, sai ta yi creating wani inducement a nan, kuna gani, right? Sai ta yi creating inducement. Now sai na yi haƙuri. Like a lot of yanzu da wayansu traders ne za su yi panicking a nan. Me yasa na ce za su yi panicking? Na ce in har, sai na ce to in har wannan one hour order block ɗin, one hour order block ɗin da ya yi respecting ɗin, in har ya bani change of character a ƙasa, let's say for example, tunda ya zo nan ya yi haka, sai ya zo sai ya respecting one hour order block, sai ya zo ya bani change of character a nan, na ce to zan yi cancelling 15 minutes order block ɗina, right? In ya bani change of character ɗin, that's a 15 minutes, in ya bani change of character a 15 minutes kenan fa, Zan yi cancelling 15 minutes order block ɗina, in zo in nema me wannan change of character, in nema POI da ya causing wannan change of character ɗin, in yi me, in yi placing trade ɗina. Zan manta akan 15 minutes. But then da ya dawo a 15 minutes ɗin, sai bai yi breaking structure ba, right? Ya dinga playing da wick a nan, right? Muna gani a nan, right? In kun lura, na ga kawai na yi marking wannan wurin, shine wurin da I need to see in har wancan farko ɗin zai mai trade ɗin zai tafi a wannan farkon wannan ɗin. I need to see this area, wannan wurin, na yi marking wannan wurin, in samu change of character a wannan wurin, in har wannan one minute one hour order block ɗin zai yi me, zai respecting, ya ci gaba da tafiya. But sai na ga a 15 minutes wannan wurin mun kasa breaking ɗin shi, so that means ya bai yi changing character ba. A nan kawai na ce to, har yanzu ina da hope cewa 15 minutes order block ɗina, tunda akwai fair value gap a wurin, definitely zai zo ya respecting. So ina jira, ina bacci, na kwanta, na yi haƙuri, market ɗin tana ta haukan shi. Kamar yadda na gaya muku dama, haƙuri is part of trading. Now in baka da haƙuri, ba za ka cimma burinka ba a cikin trading. So sorry, na yi haƙuri, na yi haƙuri, ina jiran shi, ina jiran shi, ya zo ya gama haukan shi, ya zo ya me, ya yi sniping. Kuna ganin yadda ya yi sniping wannan entry a me, a 15 minutes order block ɗin, ya zo ya yi picking. Da ya yi picking kuma yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya. A nan ya zo ya ta wasa da hankali na, kamar zai koma ne, kamar zai, but then na sani cewa ina da liquidities a kasa, ina da liquidities a kasa wanda dole kasuwan za ta nema, right? Ina da liquidities a kasa saboda ga wannan wurin shine nake targeting as my what, take profit, right? So kuma ga shi kasuwa ta zo yi me, ta yi sniping wannan take profit ɗin, ta yi me, ta yi smashing wannan take profit ɗin, ya zama winning trade. So basically shine yanda na yi, yanda kuka gani har na yi making wannan profit ɗin. As you can see, wannan shine setup ɗin, ga kuma before da after shi, right? So abin da nake so a gane a nan shine, ni ina koyar da abin da ni nake amfani da shi ne a wannan channel ɗin, ba wai ina koyar da abu ba ne randomly. Abin da nake amfani da shi, idan kun lura, wayannan abubuwa ne wanda dukka na koyar mana su a cikin me, a cikin videos na baya na basic of technical analysis. Wayannan abubuwan, order block, fair value gap, break of structure, change of character, liquidity, duka abu ne wanda na koyar, ko ba haka ba ne? Kafin nan wannan abun ma ya faru. Gashi kuma the same thing, abin da na koyar muku shine na yi amfani da shi, na yi me, na yi executing wannan trade ɗin. So if you are looking for a way sabida ka zama very consistent a trading, you just need to be focused, ka zama kana da haƙuri, ko ba haka? You need to be patient, ka zama ka yi focusing kuma akan abunka, don't joke with it. In kana da strategy, ka riƙe wannan strategy kullum, ka dinga backtesting sabida ka tabbatar me cewa eh, ba ka switching na strategy, right? So in kar ka manta, idan baka yi subscribing ba, ka yi wannan subscribing na wannan YouTube, saboda zan na dropping mana update akan me, akan technical analysis. Duk wani trade da zan yi kuma I will be sharing with you saboda ku ga me da me na yi. Sannan kuma in ma losing trade ne, zan gaya mana dalilin da ya sa trade ɗin ya yi losing, and then kuma in ma winning trade ne, zan gaya mana abin da ya sa na yi winning wannan trade ɗin, right? So it's not like kuma we are perfect, ba wai ba ma losing trade ba. Every trader, kowane trader yana losing trade, but dai yana da kyau winning rate ɗinka at least ya zama ya ɗan fi losing rate ɗinka, right? So as you can see, shine trade ɗin. Kar ku manta ku yi subscribing. Me na ce mana? Mun samu liquidity sweep a nan, mun yi identifying 15 minutes order block. Now akwai wani abu, akwai wani abu. 15 minutes order block namu ɗin nan ya zama valid sabida me yasa? Sabida akwai fair value gap a wurin. Muna da 15 minutes fair value gap, shi yasa ya bani full confidence cewa price za ta iya ƙara komawa sabida wannan fair value gap ɗin. Sannan shi ma yana da liquidity, right? Shi ne abin da ya sa 15 minutes. Da a ce a 15 minutes ba mu da wannan fair value gap ɗin, I will only stick, zan tsaya kawai da 30 minutes ko 1 hour. But da na ga wancan fair value gap a 15 minutes ɗin, shi ya sa nake da full confidence akan wannan trade ɗin, right?
Sannan kuma muna da liquidity, right? Mun ce a dole ka ga liquidity wanda muna gani gashi nan mun forming wannan trend line liquidity ɗin. Shi ya ƙara bamu confidence cewa eh, wannan order block namu is very valid, price zai iya zuwa ya picking, right? Mun yi causing break of structure, wannan swing high ɗinmu ya yi causing break of structure, gashi nan to the downside, right? So now with all this, yanzu mun yi wuce wannan phase ɗin, right? Wannan phase ɗin yanzu ya wuce gaba. Yanzu tunda mun yi creating another low, gashi nan. So I can delete this one now. Zan yi deleting wayannan abubuwan saboda in nuna mana wani low da muka yi creating yanzu. Delete all. So yanzu mun yi creating wani low, as you can see, mun yi creating wannan low wanda ya breaking structure nan, right? Muna da wannan break of structure a nan, ko ba haka ba? Muna da wannan break of structure, right? Here. So ga kuma trading range. If we want to identify, za mu iya cewa okay, this is our recent high ɗinmu da ya causing wannan break of structure, right? Wannan wurin. So before market ya zama bullish yanzu, kafin mu ga buy yanzu, sai dai in market ta yi breaking wannan level. Shi yasa it's important to know your trading range. So muna da me kuma? Muna da wannan low namu, shine swing low ɗinmu. So now we have identified our trading range, new trading range. So muna da break of structure. So what next do we do? And now muna focusing a cikin wannan area, look at liquidities, a ina muke da liquidity, sannan kuma ina ne za mu iya taking trade, right? Now a nan area, I don't think muna da, we have something important. Now I can say I have this order block, right? Muna da wannan order block ɗin a nan that is very valid. Why? Because yana cikin premium wannan namu. So ga shi nan ya yi ɗan forming wani liquidity a nan, which I would like to see more liquidity funds, wannan liquidity a nan ko in this mean, right? Now I'm not saying this trade wannan zai zama kamar na wanda muka wuce shi, but then I'm looking at some things. So now I can say muna da liquidity sweep a nan, yes. Wannan ma a nan liquidity sweep ne, mun ga cewa price ya yi sweeping liquidity a nan, right? Wannan wurin. So this low is protected, this high is protected. Now then sai muna da me kuma? Muna da abubuwa da yawa dai. Now we want to see price are doing something like this, ya ɗan yi mana wani abu haka, ya zo ya ɗan yi mana forming wani double tap a nan kafin ya zo nan. Maybe in za mu nema selling opportunity, right? Sai mu ci gaba da selling, right? But once mun yi breaking wannan wurin, then we are good to go. Maybe za mu fara neman selling buying opportunity, right? Now a nan ina ganin we have order block a nan. Let me come down to 15 minutes mu gani. We will have two order blocks here which are maybe valid to us, because this one now duka is liquidity now kuma a nan. Bari mu ga 5 minutes, even though I don't trade 5 minutes, but you can see that there is something here actually. Muna da wani abu a nan, right? I can use this as what my order block, this place right here. Za mu iya picking wannan as a order block, tunda gashi nan shi ma yana da fair value gap on 15 minutes, yana da fair value gap a nan. So we can pick this place as well ya zama order block namu, 5 minutes order block, right? So za mu iya picking wannan wurin tunda ya yi sweeping liquidity. Za mu iya picking shi ma kuma akwai liquidity wanda market za ta yi sweeping kafin ta je wurin. So we have two order blocks actually. So za mu iya raba trade ɗin tunda shi ma wannan za mu gani yana da fair value gap. So shine next thing da nake gani akan BTC USD, but then bari mu gani yanda zai play out. Kar mutum ya je ya picking ko kuwa ya je placing wannan trade ɗin sai in har mun ga confirmation, right? So that's it from this video. Sai mun haɗu a video na gaba. Kar ka manta kai subscribing, saboda idan na dropping video kai ne farko wanda za ka fara gani. Bye bye.